Allahumma, ina jin wannan akwai bashi a kansa. Ita wannan addu'a da yayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani a masallaci ba lokacin sallah ba, yana cikin damuwa, ashe ba su suka iciyo. Annabi ya ce, "Me faru?" Ya ce, "Ya Rasulullah, ba su suka ne da bakin ciki ya mun yawa." Ya ce, "To ga magani, ka koma gefe kai ta yin ya Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka." Ya koma gefe yayi ta yi, yayi ta yi ba adadi, yayi ta yi ba adadi. Yace kafin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya biya min duk bashin da ake bina, kuma na fita daga damuwa. Akwai wani mutum da ya taɓa bugo min waya daga Abuja, ya ce, "Malam, wallahi ina cikin damuwa, kuma damuwar na rasa yadda zan, ba su sukan jama'a suka yi min yawa." Na ce, "Ka ga wani ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam irin abin da ka faɗa, ga abin da ya gaya masa, ka je kai ta yi." Bayan kamar wata guda sai ya kira ni, ce, "Kai malam, na yadda akwai Allah." Ya ce, "Allah?" Ce, "Wallahi, wallahi." Ita ko kowa bai da akwai Allah ba, ni na yadda akwai Allah. Ko kowa bai yadda Allah yana amsa addu'a ba, ni na yadda yana amsawa, don na ga a kaina. Tun da ka bani addu'an nan, ita nake a hanya, a tafiya, a zaune, ba ruwana da social media, ba ruwana da kallon talabishin, ba na jin labaran kaza kaza kaza, kawai ita nake ta yi. Har bakina ya saba, ko ban faɗe ta ba ma sai in ji bakin yana yi. Yace, "Malam, kawai sai ga hanyoyi sun ta zuwa. Yanzu duk wani bashi da ke kaina, malam, an ware shi, ba na jin, kuma arziki ya zo a wata guda ɗin nan. Malam, na ga abin mamaki." Nace, "Kai, ka ƙara godewa Allah, amantu billahi wa rasulillahi." To kun ga wannan saboda me cewa Allah? Ai addu'a zaka kalla, abinda ka ga Allah zaka kalla, in ya amsa shikenan. Kace Allahumma kfini, Allahumma, ya Allah, shine ma'anan Allahumma ikfini bi halalika, ka wadatar da ni in ta samun halal, in ta samun halal, in ta samun halal, ƙofofin halal ka buɗe mun su, an haramika, ka bari in guji haram, wa aghnini, ka wadata ni, ka wadata ni, ka wadata ni fadalika, da rahamarka, da jin kanka, da samu ko ina ka bani falala, amman siwaka, Allah kada ka haɗa ni da waninka, kai kaɗai nake so kai mun wannan. To malam, kai ta gaya wa Allah wannan, kuma Allah dama ya ganka, ya ji ka, ya san ka, yana da kirki, yana da abin da ake nema, kuma ya ba wani ka gani, kuma bai da rowa. Ai ko mutum ne ka je ƙofar gidansa kai ta kwarara masa kirari irin wannan, ai zai ce, "Kai, kai, shigo haka ya isa." To balle Allah da ba shi da rowa, balle Allah mai tausayi, mai kyauta, wanda shi ya kira mu ma mu kira shi. Kowa ka roƙe shi da yawa gajiya yake, amma Allah ka roƙe shi da yawa yana so. To saboda haka wannan shine babi na farko mai mahimmanci da ya kamata kowa ya riƙe, shine babin imani da aƙida da Allah. Ka yadda akwai Allah, ka yadda Allah shi ya halitta, ya mallaki halitta, yake gudanar da ita, ka yadda Allah shi kadai zaka bautawa, shi kadai zaka kaiwa buƙata, shi kadai zaka yi bauta gare shi. Ka yadda cewa in buƙata ta same ka ko damuwa, zaka yi tawassali da sunayen Allah da siffofinsa, zaka siffanta Allah da sunayensa da siffofinsa. In damuwa ta zo maka, zaka yi riko da sunayen Allah da siffofinsa dan Allah ya biya maka wannan buƙata, ya tsare ka daga abinki. Idan wannan ya zauna a zukatanmu, yan uwa, komai mai sauƙi ne. Sallah za ta zo da sauƙi, azumi ya zo da sauƙi, aure ya zo da sauƙi, kasuwanci ya zo da sauƙi, tsaro ya zo da sauƙi. Ai dama cire Allah da muka yi ne ya ja mana musifa. Idan muka jawo Allah, muka yi imani da Allah, muka ba Allah, muka cire shirka, muka cire bid'a, muka cire duk waɗannan abubuwa, a wurin Allah masu sauƙi ne. Yanzu malai yake gaya mana, tsaron ma a hannun Allah yake. Zukatan masu rashin tsaron duk a hannun Allah yake, da wanda za a tsare da mai tsarewa duk a hannun Allah suke. Allah ga dama ya ce kowa ya taho, dole ya tafi. Saboda haka shi yasa muka gaya wa Allah, Allah ya karɓa ya ji, duk zai mana maganin waɗannan matsaloli. Da haka saboda yau ba rana ce ta wa'azi da yawa ba, gobe za a yi wa'azi. Dama wannan dakta din, wannan dakta din, Allah ma albarka da shi wannan malamin, shi dai ai ta wa'azi. In dai an zo garin nan ko dan awa ɗaya gani, yanzu malam ya ce masa muna azumi na Ashura, kawai yana kawo mana dan kunu da kwasa muka sha, sai leko ya ce jama'a ba suna masallaci. Muka ce to a tafi masallaci a yi. Saboda haka Allah ya muku albarka. Na san mafi yawan ku a nan kun yi azumi yau. Allah ya karɓa mana ladan da Annabi ya ce akwai a ciki na shekara guda, Allah ya sa mu samu. Allah kuma ya buɗe mana ƙofar falalarsa, Allah ya inganta mana tsaro, ya inganta mana zaman lafiya, ya mana arziki da wadata.
Masu arziki a nan Allah ya ƙara musu, marasa arziki Allah ya ba su, waɗanda suke kasuwanci Allah ya sa musu albarka, wanda ba su Allah ya buɗe musu ƙofar yi, waɗanda suke neman ilimi ba su mai amfani, wanda suke da iyali Allah ya riƙe musu iyalin, wanda suka isa aure ba su yi aure ba Allah ya sa su yi auren. Banda ku kai yan ƙanana ƙananan nan, ku banda ku, ku Allah ya ba ku ilimi, ya ba ku kasuwa, ya ba ku sana'a, ya ba ku ilimi amfani, ya ba ku albarka. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kawo fitintunu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dama mu mun haɗa sallah, dan haka kawai kama za mu je mu huta. Wassalamu alaikum.